أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أن musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة الآترة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau ina so zan ɗan yi takaitaccen tsokaci ne dangane da abubuwa da suke kan faruwa ga malaminmu, babban malami a Shekul Allama Sheikh bin Usman hafizahullah, bisa abubuwa waɗanda suke ta gudana. Mun ga abubuwa da yawa. To har a kullum da lokacin da irin lamura irin waɗannan suka faru, kowa da yanda yake hangen al'amarin da kuma inda yake ganin zai iya ba da gudumawa, ko ta ƙasa ko ta sama, duk ta inda ta kama. To mana kwaɗaitu ne wajen ganin a yau gaskiya in yi magana, ba don komi ba saboda wasu masu rigan malanta wayanda sun fara kutsawa da shiga cikin al'amarin da suka mai da kowa jahilai ne, su kaɗai su ne malamai. Sheikh bin Usman malami ne sama da shekara kusan 20. Duk wani ɗalibin ilimi da ya taso ya san Sheikh bin Usman ne a bagire na karantarwa. Amma yana faɗa wa ɗalibai da yawa ƙwarai da gaske, har yanzu mutanen da suke arewacin Najeriya ko mutanen wasu daga cikin ɗalibai da suke jihar Kano ba su san wa ake kira da bin Usman ba. Iyaka kawai suna kallonsa a matsayin malami ne kawai mai karantarwa. Abin da ya shafi alkhairorinsa da kuma irin ƙalubale da ya fuskanta wajen yada addinin musulunci a baya, al'amura ne wanda suke masu zurfin gaske. Ina faɗan wannan maganan saboda ina da masaniya akan harkoki na da'awa da suka shafi bin Usman tun a baya, wanda ba zan manta ba, tun a lokacin da ina zuwa Kano sosai, duk sati nakan je ni, idan na yi sari nakan tsaya in je majalisi na Sheikh Jafar in saurari karatu kafin tukunna in dawo. Lokacin Sheikh Jafar yana rayu. Wato na san akwai abubuwa da yawa na muna tattauna da wani dan uwa, na ce na san mas'ala ta Masjidu Sahaba ta jima matuƙa sosai, wanda har aka zo aka yi abubuwan da aka yi, wanda a wancan lokacin an saka hidima na siyasa har ta kai ma matakin makaranta da malama yake da shi aka karɓa kamar da ita, ko junior secondary school ne ina jin, ko senior ne. Amma dai na san a sanin da na yi wa Kano a baya, na san mutanen da suke rayuwa a Kwandila mutane ne waɗanda suke 'yan boko ƙwarai da gaske. Kuma na san malam ya fuskanci challenges na abubuwa da yawa tun daga buɗe masallacin har zuwa lokacin kafa masallacin da kuma harkoki na da'awa, har masallacin ta zo ta zamo ta yi sunan da ta yi, wanda ma 'yan Najeriya ba su ma fahimci masallacin da ake kiranta da sunan Masjidin Sahaba ɗin wanda malam ya bari, wai menene aikin ta ma tukunna a Afirka, wasu irin ƙalubale ta fuskanta, shi kan shi wani irin ƙalubale fuskanta a rayuwa sanadin ginin wannan masallaci. Amma bari ɗan tuna muku baya kafin mu faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da na sani a kansa. Ma nuhasihi wala nuzakki ala Allahi ahada. Na san mutum ne wanda bayi da tsoro wajen yaɗa addinin musulunci da yunkurin musuluntar da mutane. Alal aƙalli gani abin da na sani, san mutane Fastoci fastoci sama da mutum kusan 30 da wani abu sun musulunta a hannun Sheikh bin Usman. Mutum mai alheri irin wannan, Allah ya fi ƙarfin ka fito ka ce wai ana magana a kansa, ka ce wai an zo ana magana a kan wani abu kawai, cewa abun bai da alaka da musulunci. Idan za ka ce abun bai da alaka da musulunci, me amfanin ta'alifat da malamai suka yi akan malamai? Akhlaqul ulama na Imam al-Ajurri akan waye? Akan malamai ne. Littattafai da yawa da aka yi su akan malamai, ashe kenan ba shi da amfani. Kenan ka ɗauki su Imam al-Ajurri da malamai wanda suka dace da irin wannan zamani, ka ɗebe su a matsayin dukkaninsu ba su san me suke yi ba, su jahilai ne, kai kai kaɗai ne malami a yau. Ina littafin akhlaqul ulama na Imam al-Ajurri, wanda sama da shekara 300 da wasu abubuwa aka buga littafin. Suna littafin ɗabi'un malamai. Shi ma jahili ne a wajen katun da ya magana akan yadda ya kamata malamai su dawo, ko ya magance matsalolin da wasu malamai suke ciki, wanda har a ciki ya yi kwatin ɗin waɗanda suke murna da mutuwan wani malami, ya yi magana a kansu. Sai ka ce mai amfanin magana da ya yi? Ka dawo a wannan zamanin, akwai babban malami Abdulaziz Al-Badri da ya rubuta littafi mai suna Al-Islamu Bainal Ulama'i wal Hukam. Shi ma da ya magana akan malamai, shi ma jahili ne a mizanin ka ko? Saboda ba malaman ka ba ne suka samu wannan matsalan, kuma ba masallacin ka ne aka ƙwace ba. Saboda haka duk wanda zai yi magana a mizanin jahilai yake. Kai kai kadai ne malami, malamin da bayi da malami, shedan ne malamin ka kenan. Ina littafi da aka buga mai taken Al'ulama wa Amanatul Kalima, littafi mai sunan Al'ulama wa Amanatul Kalima, malamai da amanan zantukan da ya kamata su ringa faɗa. Shi ma malamin da ya rubuta wannan littafin, shi ma bai da hankali a wajenka ko? Shi ma jahili ne? To irin wa'annan suna nan a cikin Kano, tsofin yan wiwi wa'anda sun ɗan jima da barin shaye-shaye sun tuba. Saboda haka duk maganan da za su yi, su kowa jahili ne a gabansu, saboda shaidan ya karantar da su. Wallahi bin Usman matsayinsa ya kai a sanya maudu'i a kansa a yi magana. Hidiman da yi wa sunna, saboda bakon haure ne kai a cikin sunna, shi yasa baka sani ba. Amma duk wanda zai fito ya ce wai akan bin Usman wai bai kai a saka maudu'i a kansa ba, bai ma san ina rayuwa ta dosa ba, kuma bai san gwagwarmayar da'awan sunna a Najeriya ta kasance ba. To saboda haka kai da kake tasnifi wa mutane, kake tabbatar da wane jahili ne, wane bai cancanci kaza ba, ashe kai ne cikakken jahili wanda bai san ma ina rayuwa ta dosa ba. Yayin da aka rusa wani malami, ta ina da'awar da ta zaunu? Ta ina da'awar da ta zaunu? Allah ya sawake. Babu wanda yake sanin kiman mazaje sai wa? Sai namiji. Bari tuna muku da maganar ɗaya daga cikin malamanmu, malaman da muke kaddara su, muke musu fatan alkhairi, mun ga farkon su, mun ga tsakiyar su, mun ga ƙarshen su. Shine ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Adam Awwal Albani Zaria, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Sana'in da yake yi mawa wa Sheikh bin Usman, da kuma ka ji dambaruwan da ake ciki a takaici, ya abin yake. Na
Da ni Albani da Ja'far da Muhammad bin Usman, menene muka yi wa Ahlus Sunna a Najeriya da aka ƙi jinin mu? Wani laifi muka yi? A faɗa mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi wa 'yan izala suka ƙi jinin mu. A gaya mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi wa sauran Ahlus Sunna da aka ƙi jinin mu. Laifin me muka yi? Duk inda ka je an ɓata mana suna, an yi mana sharri, an haifi 'ya'ya an dasa musu ƙin mu a cikin zuciyarsu. Me laifin da muka yi? Idan 'yan ɗariƙa sun ƙi mu suna da gaskiya, idan 'yan shi'a sun ƙi mu suna da gaskiya, idan mutanen gwamnatin siyasa azzalumai sun ƙi mu suna da gaskiya. Saboda me? Muna wa'azi muna sukar aƙidarsu, muna wa'azi muna sukan mulkinsu, muna cewa suna yin zalunci, muna cewa suna yin bid'a. Amma ko Ahlus Sunna, menene laifin da muka yi? Tsabamin da muka Shiga duniya muka je muka yo kuka yi wa 'ya'yan ahli sunna asarar shi. A duk duniya yau neman irin mu ake yi. Duk duniyar ahli sunna ana neman irin mu ne. Duk inda muka je neman mu ake yi. Mu zo mu zauna mu karantar. Da ni Albani da Ja'afar da Muhammad bin Usman, menene muka yi wa ahli sunna a Najeriya da aka ƙi jinin mu? Wane laifi muka yi? A faɗa mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi.
Ka ji wannan? Wannan shine mashimfiɗan magana na. Kenan ashe tuntuni ina so jama'a su dawo da kwakwalansu. Rigimar da aka sa bin Usman hafizahullah a ciki ba sabuwar rigima ba ne idan ka fahimci wannan magana. Ashe tsana da haddasa husuma da kunna masa fitina ba sabon al'amari ba ne ba. Na san akwai abubuwa da yawa wanda suka faru a baya waɗanda suke da alaka da zunzurutun da'awansa akan harkar musulunci. Ko ka san an yi lokacin da Sheikh bin Usman, a sanin da na yi a baya, Sheikh bin Usman rayuwarsa kanta a cikin hatsari take saboda yadda ƙungiya na waɗanda ba musulmai ba suka sashi a gaba. Mutumin da ya bar iyalansa, ya bar ‘yan uwansa, ya tsallaka ya tafi kudanci, yana da'awa, yana kasuwanci, yana musuluntar da mutane. Mutumin da iliminsa tsayuwa yi da ita domin ya yi aiki wa addininsa. Islamic scholar, international Islamic scholar irin wannan, a ce a jihar Kano bai samu amincin da shi kan shafi ƙarfin a wulakanta shi ba, wannan ba ci ba ba ne wa sunna. A zo ana magana kuma ka buɗe baki ka ce wannan maganan bai kai a sata matsayin maudu'i ba. To ka faɗi menene abin da ya kai a sata matsayin maudu'i? Me maudu'i da ya kamata a saka? Abin da ya kamata a saka a matsayin maudu'i shine a baka dama ka nemi taimako ka tara kuɗi a account ɗinka, shine maudu'i a wajenka, shine maudu'i. Idan mutum kamar bin Usman wanda ya sami sana'i daga wajen Sheikhul Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani, Al-Muhaddith kuma Al-Muhandith, Al-Muhaddith ne kuma Al-Muhandith ne, shi gashi injiniya kuma gashi malamin hadisi. Idan ya samu wannan sana'in da kyakkyawar zuciya, ka dubi abubuwan da suke faruwa, kai da kake ce a jihar Kano kake, ai kana sanar me ke faruwa. Kuma duk malaman da ake zargin cewa manyan malamai ne wanda da hannunsu a kai, kai kafi kowa sani akwai hannunsu a kai, kafi kowa sanin wannan. Ƙungiyar da ake zargi da hannunta a kai, ƙoƙarin take yi ta rusa shi domin manufarta da neman kuɗinta. Kai kafi kowa sanin akwai a kai, me ka iya tsinanawa? Sai wanda ya tsallako daga wani gari ya zo yake yin magana domin a samu maslaha, wa ma tawfiki illa billah, shine abin zagi a wajenka, shine abin zagi a wajenka. Kenan ashe duniya ya kamata ta fahimci dan me yasa kake kafa kyamaranka a baya. Wa'anda kake kare su sa su suke biyan ka suke yi kenan. Amma idan ba munafurci ba, mutum Islamic scholar irin wannan, ka dubi irin abin da ake masa a masallaci a tada hayaniya saboda abubuwan da ya zo, saboda huɗuba da ya yi, duniya tana kallo don wulakanci da ƙoƙarin tozarci. A ce mutum kamar wannan mutumin da mutane bila adadin coci guda sun taɓa musulunta fa yawa, mutum kamar wannan mai da'awa irin wannan, a ce ga irin halin da aka tsinci kai a ciki, maimakon ku matasan Kano da ku kuke shiga social media kuke yin magana, ku fito ku zo ku yi magana, ko dan maganan ku su bari ba dan Allah ba ma, tunda su ba sa tsoron Allah. So da dama irin wayannan mutanen abin da suka fi tsoro shine social media da magana, ita kadai suke tsoro, ba sa tsoron Allah. Dan in suna tsoron Allah ba za su taka wannan matakin ba. Sai ka zo sai ka ce a'a, wannan bai kai maudu'i a wajenka ba, wannan bai kai maudu'i ba. Me ya kai maudu'i kenan? A baka dama ka kafa account number ka nemi kuɗi a hannun mutane shine maudu'i. Amma wannan shi bin Usman a jihar Kano, duk matsalar da ta shafe shi bai kai ka kafa kyamara akan haka ba, kuma bai kai ka yi magana akan haka ba. Saboda haka duk wanda ya magana ma daga nesa zaka kira shi da jahili, zaka kira shi da wawa, zaka kira shi da bai san addini ba, zaka kira shi ba iya bambance abin da Ya kamata a tattauna kan shi addini da abin da bai kamata a tattauna kai ba. In dai haka ne, idan aka kasa karatun ka kaso 100, kaso 75 kamata a tattauna kan su ba ne a shi akan addini, saboda irin wannan tattaunawan kake yi. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Malamai suna da makani a shari'a. Bari in fara maka matsayin malamai a shari'ar musulunci. Matsayin malamai a shari'ar musulunci matsayi ne wanda yake mai girman gaske. Wannan abubuwa da suke faruwa a Masjidus Sahaba, ya kamata malaman Kano su ji tsoron Allah. Mutunta wani malami da tsare masa mutuncin shi akan abubuwan da suke faruwa, wanda kuna da daman da za ku iya takawa abun burki, kuka ja bakin kuka yi shiru. To ba ku sani, tsare masa mutunci tsare muku mutunci ne. Buɗe mutuncinsa, tallan mutuncinsa, to babu shakka kamar tamkar tallan mutuncin ku ne. Yayin da kuka bari wasu 'yan boko za su hau kan mutuncinsa su yi wasoso da shi, to ku sani babu shakka kuma ba za ku yi kima ba watan wata rana. Saya masa mutunci, saya masa wato ainihin karamci daga hannun waɗanda ba su san mutuncin ba, ba su san karamcin ba, wannan tamkar kamar saya wa kanku mutunci ne. Yawa abubuwa da yawa sun faru akan magabata a matsayoyi daban-daban. Malamai wasu har sukan iya yin rubutu a kai, ba don komi ba saboda ya zamo izina wa 'yan baya, sai su yi magana a kansa. Domin mas'ala, Imamu Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala lahu, rigimar da ta barke tsakaninsa da Al-Mansur, lokacin da Mansur ya nemi akan cewa ya bashi matsayin alƙalanci, ya bashi alƙalanci. Ka duba littafin Al'ilmatul Arba, isharar da suka yi akan wannan. Da ya nemi a bashi alƙalanci, rafada ri'asatul qada, sai Imamu Abu Hanifa ya ƙi ya karɓi alƙalanci. Me dalilin sa? Fi ahadi Abi Ja'far al-Mansur, a lokacin Ja'far al-Mansur yana mulki. Saboda haka wa'uziba min ajli zalik, ya dinga azabtar da Imamu Abu Hanifa saboda wannan. Da sai ka ce me yasa malamai da su yi magana akan wannan abun? Saboda ai wannan azabtar da Imamu Abu Hanifa ne bai da alaka da musulunci ko? Alƙalanci ne aka nemi a bashi kuma biyansa za a yi. To amma malamai sun yi rubutu a cikin wannan, sun dawwana a cikin littattafansu. Shi ma wannan bashi da muhimmanci a wajenka kenan. To me bambancinta da irin sako bin Usman da aka yi yanzu a gaba a jihar Kano? Kuka ja bakin kuka yi shiru da sunan kuna ba da kariya wa suna da malaman sunna na ƙarya. Akwai wasu tsirarrun malamai waɗanda su ne kuke mara musu baya, aikin su kuke ba aikin Allah ba. Shine in sun yi daidai, daidai ɗinsu daidai ne a wajen ku, in sun yi kuskure, kuskuren su a wajen ku. Saboda haka Imamu Abu Hanifa ya mayar wa Ja'far al-Mansur da abin nan ɗinsa da mulkinsa. Wa kana radduhu ala al-Mansur bima ma'anahu la yuslihu lil qada'i illa rajulun yakunu lahu nafs. Yace masa shi abin da yake faruwa shine ba zai taba yadda ya karɓi alƙalanci ba, saboda alƙalancin bata dace da mutum irinsa ba. Yace dalili, alƙalancin na buƙatan mutumin ne da dai alƙalanci wanda zai iya hukunta wasu kuma ya hukunta wato ainihin shugaba da ‘ya'yansa idan sun yi laifi. Ya kuma biha alaika wa ala walidatika wa quwwadik. Yace dole ya kasance hukuncin da za a yi sai mun samu wanda zai iya, ni ba zan karɓi wannan alƙalanci ba, saboda idan kai ba daidai ba ban iya hukunta ka ba, ba kuma zan iya hukunta ‘ya'yanka ba, ba zan iya hukunta wato ainihin jagororinka ba, sauran fadawanka ba. Saboda aka yi rafada, ya ce ba zai yi ba. Wannan dalilin yasa aka azabtar da Imam Abu Hanifa. Wannan labarin na nan a dawwana a cikin littattafan musulunci, sai ka je ka cire su a ciki ka ce ba su da fa'ida.
Saboda labarin Imam Abu Hanifa ne akan shugabanci da aka bashi biyan sadai na alƙalanci. Shi ma bai da muhimmanci a wajenka. Idan dai mutum kamar bin Usman a jihar Kano, irin wulakanci da cin mutunci za a zo ana masa, wani ne zai iya tsallakowa daga Jos ya zo ya yi magana akan cewa ga abin da ya kamata a yi, ya kamata malamai su yi kaza, kai kuma ka taso daga gefe ka zo ka zage shi, ka ci mutuncinsa, kana jihar Kano, ka ce wai kuna kallo bakin ku yayi shiru dan abun bayi da muhimmanci da ku iya yin magana ne. To ka faɗa abin da zaka iya bashi muhimmanci. Malaman izala da ake magana akan su, ka yi magana, su suna da muhimmanci a wajenka ko? Amma bin Usman bai da muhimmanci a wajenka. To kaf malaman izala, bari gaya maka, ba wani mutumin da mu muke ganin muhimmancinsa ya kai bin Usman a cikin su, kaf ɗinsu daga sama har ƙasa. Ka je ka gaya musu haka. Yawa matasansu da malamansu dukkaninsu babu wanda ya aikin da Ibn Usman yayi wa addinin musulunci a cikinsu, kaf dukkaninsu, kar ka rage ko mutum ɗaya a cikinsu. Da su idan aka taɓa su baka da haƙuri da zaka iya yin shiru da bakinka. Amma shi da yake ya musuluntar da mutane bila adadin, yana aiki wa musulunci, yana aiki wa sunna, iya organization organization da suke shigowa na turawa suke zuwa za su bata addini ya kalubalance su, iya wannan rigiman kawai ya yi samma a ce bin Usman yana da mutuncin da ya kamata a jihar Kano matasan Kano da malaman Kano su tashi su ba da shi kariya akan mutuncinsa. Ba yana magana akan magana abubuwan da suke faruwa a masallaci ba ne, wannan kes ɗinku ne. Mu muna magana ne akan a san mutuncinsa. Mu ya fi mana wa'annan amfani, a mutunta shi, a karrama shi, wannan shine saboda aikin da ya yi wa sunna wa'annan ɗin ba su yi ba, aikin da yake wa addini wa'annan ɗin ba su yi ba, kuma ba za su iya ba. Yawa, wannan shine iya maganar mu kenan. Yawa, ka ji abin da ya faru da Imam Abu Hanifa, ka je ka nema na da wani a cikin littattafai na malaman musulunci. Ka dawo kan Imamu Malik. Imamu Malik akwai abin da ya faru da shi wanda yana nan a dawwana a cikin littattafan malaman musulunci, shi ma ka tafi ka je ka cire wancan tunda malamai sun rubuta shi. Malik bin Anas, akwai lokacin da Al-Mansur ya hana shi bayyana wata hadisi, shine hadisin macen da talaqul mukrih, macen da aka shika aka saka a bisa tilas shikan ta bai ba. Aka hana shi, da aka hana shi bai yadda ba sai da ya bayyana wannan karatu. To me ya jawo wannan maganan? Abin da ya jawo maganan shine shi sarki a wancan lokacin, Muhammad bin Sulaiman kenan, a wancan lokacin yana ganin cewa idan ya bari wato ainihin Imamu Malik ya bayyana wannan fatawa ta fito akan talaqul mukrih shikan bai yiwu ba, to malamai, to mutane za su yi istinbati akan an kawo musu shi jihar su ta Madina akan ya jagorance su, su ba sa son shi, don haka walittansa da ɗaurinsa bai yi ba. Karkashin wannan mutane baɗi suka cire shi a matsayin shugaba, suka masa tawaye akan ai ba sa son shi, aka ɗaura su akan su, don haka su da walittakansa da aka ɗaura shi a matsayin gwamna bai yi ba. Wannan dalilin ya saka ya kama Anas bin Malik, ya kama wato ainihin Imamu Malik, ya dake shi, ya masa duka har sai da ta kai matakin Imamu Malik ba iya daga hannunsa. To wannan abun Imamu Malik ya gwammaci gwanda dukan wa'aba an katamal ilm, ya ƙi ya ɓoye ilimin. Wannan abun yana nan a cikin littattafan malaman musulunci, ka je ka cire, saboda matsala ce da ta shafi Imamu Malik akan abin da ya faru a wancan lokacin. Tunda kai idan malami ba malaminka ba ne, tunda ka ce duk jihar Kano baka da malami, shedan ne malaminka. Da haka idan malami ba malaminka ba ne, saboda haka bai kai ai magana a kansa ba idan an zo an zalunce shi ko an yi wani abin da bai kamata ba. Sufyanu Thauri ya kasance wato ainihin akwai abin da ya faru, Shi da kansa a cikin rayuwarsa tare da wasu, wanda malamai suka rubuta, abin yana nan a dawwani. Akwai lokacin da wato ainihin ake tambayansa akan al'alimu tabibun tabibuddin wa dirhamu da'uddin, fa iza ijtarra tabibu da ilaihi mata yudawi gairu. Aka tambaye shi Sufyan Sauri, aka ce masa dukkanin lokacin da ka tashi yin magana akan zaluncin da Ja'far al-Mansur yake yi akan wasu abubuwa, kana ɗaga murya, ba ka yin abin da sauƙi. Amma meye dalili akan haka? Sai ya ce ai shi malami da kake kallo likita ne a ɓangaren addini, shi yasa ba a buƙatan a samu ittifaki tsakanin malami so da yawa da masu mulki. Idan ya zama na malami ya zama na shi da zai ba da magani, tsakaninsa da wanda zai karɓi magani akwai sabo ta kusa, sabo ta daidaito, to babu shakka za ka ba da maganin ba zai ɗauki maganin da muhimmanci ba. Ya ce da haka wannan dalilin ya saka shi yasa idan muka tashi yin magana ba ma duba wata alaƙa ko wani dangantaka, mukan musu magana ne wanda ya kamata kawai su ji su gyara. Ahmad bin Hanbal an ɗaure shi tsawon watanni, shekaru kai, iddar sanawat, shekaru masu yawa, wa jullida, an zane shi sama da bulala 1000, wa muni amina tadris, an hana shi gabatar da karatu, kamar yadda yanzu aka ƙwace ina masjidu sahaba din, an ƙwace ta, an dakatar da shi. Amma an wayi gari, wato kana iya samun Ma'amun ya azabtar da Ahmad bin Hanbal, Mu'tasim ya azabtar da Ahmad bin Hanbal, Wathiq ya azabtar da Ahmad bin Hanbal. Dukkaninsu suna neman yayi muwafaka da su akan abin da ya dace ya saba wa sunna, amma bai amince da hakan ba. Haka ya zauna aka yi ta dukansa har Allah maɗaukakin sarki ya kawo mafita. Wannan labarin dukansa da rashin adalci da aka yi masa wajen karantar da sunna, dukkaninsu yana nan a rubuce a cikin littattafan malaman sunna. Da ya kamata ne ka je ka cire abun, tunda ku kuna ganin a jihar Kano matsayin bin Usman a wajen ku bai kai ku yi magana akan abubuwan da suke faruwa ba. To mu wallahi wallahi gani muke darajar bin Usman ya wuce matakin haka. Yawa, ya wuce matakin haka. Ya kamata a ce kun taka musu burki. Wayannan tsofaffin 'yan boko da suke wannan anguwa wanda suka sa shi a gaba wasu a cikinsu, a taka musu burki. Wayanda amfaninsu ga addini da sitinsu, sautinsu yadda zai tashi su karantar da addini bai kai nashi ba, a dakatar da su. Kuma shi Alhaji AY mai kifi, abin da ya kamata shine idan ya gina masallaci ne dan Allah kuma yana neman a yada addinin Allah, to kowa na da alkhairinsa, amma ya kamata ka duba alkhairin da wane yake da shi. Akwai lokacin da alkhairin da yake da shi yafi na wane. Bin Usman international scholar ne wanda duniya take jin muryarsa, da Inyamurai da Yarbawa da Turawa da Ashanti na ƙasar Ghana. Ka tambaya ka ji da'awarsa a ƙasar Ghana, ka tambaya ka ji da'awarsa a wayannan ƙasashen na Afirka na kurkusa yadda ta shiga. Ka je ka tambaya ka ji, ka tambaya ka ji ƙalubale da ƙungiyoyi wanda suke faɗa da addini suka dinga wato ainihin sa shi a ciki. To idan aikin Allah kake so ka tabbatar, ina ba laifi ba ne tun da masallaci na Allah ne. Asali ga yadda ka ɗauko abu, mai zai hana ka bashi damarsa, Ka sake masa mara. Mai kuɗi idan ya yi abu don Allah, sakewa kawai yake ya bayar wa masu addini su ci gaba da gudanar da al'amarinsu. Nan 'yan bokon ka katse hannunsu a kai, tun da mallakar ka ce, kai ka gina wajen. Idan ya tabbata akan tsarin da ka ɗaura, tsari ne da ka ɗaura har a yanzu kana da sai akan abun, karɓi abunka ka bayar ma inda za a yada addinin da zai isa inda ya kamata. Saboda mutum kaga wa'annan mutanen da muke kyautata musu zato, Imamul Albani Zaria Allah ya masa rahama, ko Sheikh Jafar kaga ya yabe shi a cikin masu da'awa a Najeriya, na rantse da Allah, wallahi tallahi wannan mutumin ka kula da shi, ka kula da shi, magana gaskiya kenan. Saboda mutane ne wanda muke kyautata musu zato akan mun ga farkon su, mun ga tsakiyar su, mun ga ƙarshen su, kurakuran su Allah ya yafe musu. Shi wanda kake so ka daura a wajen, ta ina ya samu irin wannan yabon? A ina ya samu? A ina ya samu? Wato matsalan masu kuɗin mu suna da wani problem wani lokaci. Duk lamari na addini a yau ya kamata ka dinga tantance suwaye ne waɗanda hidima ke gabansu, addini ne a gabansu, suwaye 'yan mai da addinin hanyar cin abinci a gabansu. Wayanda ya zama da suka sa addinin shi ne a gabansu, su ne ya kamata ku tallafa musu, ku riƙe su da hannu biyu. Ba wayanda 'yan jari hujja ba ne, 'yan kuci ku ba mu, wayanda suke tare da 'yan anshin shata a tsakaninsu. To lallai ƙwarai da gaske darajar da bin Usman yake da shi wallahi ya kai a tattauna a kansa, saboda aikinsa da kuma hidimansa da yake wa sunna. Yawa kowa a majalul da'awa a cikin malaman namu akwai inda yake tarewa, kowa da inda yake tarewa. Idan ka zo magana akan tauhidi, addaki aqida malam, ba tsoro, ba shakka, ba shakka, ba zigza, in ka sai ka rufe ƙofa. Idan ka zo batu akan tsage gaskiya da faɗa maka ko zuciyarka ba ta so, da sanin ya kamata da kuma ilimin zamani da wayewa da gina tunaninka, in ka tafi kan Imamul Albani Zaria Allah ya masa rahama, ai ka rufe ƙofa. Idan ka dawo wajen isar da sako da hikiman isar da zance, sanin ya kamata, tsantsagwaryen ilimin a ƙasa, idan ka samu Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, ai ka rufe ƙofa. Idan ka koma yadda ba a ɗaga kafa wa zalunci ko na minti ɗaya, in ka samu Sheikh Musa Lukuwa, ka rufe ƙofa. Dukkanin waɗannan malamai ne waɗanda muke kyautata musu zato da ikon Allah. Idan gaskiya tsantsabariyar ilimi a ƙasa, babu neman yardanka ko ta ma daɗi ko ta faranta maka rai, in ka samu Sheikh Azaza ya yi ka rufe ƙofa. Bin Usman akwai naushin da yake tarewa wa malaman sunna da musulunci a Nigeria, wanda ku je ku yi bincike akai ku sani. Aka samu wani tsohon dan wiwi ya fito yana cewa wai bai kai aka fa kyamara a kansa ba, bai kai ayi magana akan wannan abun ba. To sai ka faɗa akan me kenan ya kai ayi magana yanzu? Akan me kenan ya kai ayi magana? Akan me ya kai ayi magana kenan? So saboda haka mu muna faɗa da babban murya, mun faɗa kuma mun sake faɗa, matsayin bin Usman, malaman Kano ku ji ku ƙara ji, matsayin bin Usman ku tsare masa mutuncinsa. Abun kunya ne mutumin da ƙungiyan da ba na musulmi ba, wasu ƙungiyoyi cikin ƙungiyoyin Kiristoci a duniya suke farin ciki da kwaye masa baya, suke farin ciki da su ga ya wulaƙanta, a ce ba su samu daman wulaƙanta shi ba sai a cikin sunna wasu daga cikin malamai rubabbu za a yi amfani da su da rashin tunaninsu domin ya wulaƙanta. Wallahi abun kunya ne wannan, dan kuwa za su samu abun zagi da shi yawa. Saboda haka shi wanda ya gina masallaci ya dubi alkhairin da wannan bawan Allah zai yada, da kalar da'awarsa, da'awa ce ta duniya, ba da'awa ce kawai ta jihar Kano da neman kuɗin da za a saka asusun masallaci ba. Da'awa ce wacce ake yada ta al'umma bila adadin suna musulunta, al'umma bila adadin suna karuwa, wanda sautinsa zai tsallaka cikin garinku, ya tsallaka ƙasarku, ya je wata ƙasa har ya amfanar da wasu masu amfani, masu jin yarensa da waɗanda ba yarensa ba. Wannan shi ya fi cancanta a riƙe shi da ya kamata. Ka sake 'yan jari hujja, 'yan neman ci da addini, 'yan neman su gina rayuwarsu akan mene? Akan rayuwar wasu. Yawa.
To saboda haka, dan haka mu abin da muke faɗa shine wannan matsalan ba matsala ce da ya kamata a yi shiru a kanta ba. Shi wannan bawan Allah wanda ya gina wannan waje, wanda an jima ana dambaruwa akan wajen tun ana can ciki har aka dawo bakin hanya ta nan. An zo a baya fa akwai lokacin da aka yi rigima wadda makarantar da yake ciki aka karɓe ta, ƙarshe na jin junior secondary school aka mai da ita makaranta. Dambaruwa ne wanda an jima ana yi, amma ba su iya suka kai shi ƙasa ba. Masallacin kanta lokacin da aka gina ta, ƙungiyar Kiristoci sai da suka kai Roman Catholic sai da suka kai ƙaransa akan wannan gina wannan masallacin, akan maganar masallacin tashi ta ciki kenan. Mutum ya fuskanci irin wannan ƙalubalen, amma har a yanzu a jikinku ba kwa jin cewa ya cancanta ku kare masa mutuncinsa. Sai wani kawai tsohon ɗan wiwi tubabbe sai ya dawo ya zo ya ce mene, wai bai kai a sanya darasi a kansa ba, a yi magana ba. Amma a duk lokacin da za a yi magana kan wani malamin izala, kyamararsa abun kafawa ne. Yawa. So kar ka mai da mutane kidahumai ba su san me suke yi ba. Ana ganin ka kuma car muke kallon ka. Yawa, ana kallon ka kuma car muke kallon ka. Yawa. So saboda haka magana akan wato ainihin idan malami wata matsala ta faru a kansa tsakaninsa da wasu malamai ko da wasu abin nan, ya halatta a yi magana idan dai maganan zai zo da mafita. Matsalan da ya shafi malamin nan, mutuncin malamin, kare kimarsa ga waɗanda za su ji su ji su ɗauki mataki, wannan abu ne mai kyau. Amma ba ka ce akan wasu malamai ne wannan ya inganta, wasu malaman kuma akan su wannan bai inganta ba. Wannan kuma son zuciya ne tsantsagwariya da kuma tashin tsohuwar wiwi da take tashi a jikin mutum shine. Amma magana ta gaskiya shine babu inda za a yi a ce malami kaman Bin Usman a jihar Kano a ce wai bai fi ƙarfin walakanci ba. Malamai suna kallo, profesoci suna kallo, masu mulkin suna kallo, matasan malaman suna kallo, sai wasu 'yan tsiraru da suka fito wanda ba su fi tafin hannu ba suka fito suka yi magana akan abun. Alhalin su manya-manya malaman suna kallon abun, kuma ku ce wai abun wai bai kai a yi magana a kansa ba. To sai ka faɗi waye kenan ya kai a yi magana a kansa? Waye kai a yi magana a kansa kenan? Waye kai a yi magana a kansa? Idan dai ka mutum kamar Bin Usman a jihar Kano bai kai a yi magana a kansa ba, saboda ana ma walakanta shi, ana neman a tozarta shi ba, a tozarta shi, a tozarta karantarwansa, a wulaƙanta shi, a wulaƙanta karantarwansa ba, to ka faɗa min a jihar Kano waye wanda ya kai a yi magana a kansa kenan? Waye kai? Waye kai? An yi magana ka ce mutane ba san jihar Kano ba. Kai ka san jihar Kano? Kai ka san ta aiko? Yawa. Kai da ka santa me kai ya tsina nawa kanan? Me ka tsina na mata? Wai me ka tsina na mata? Kuma idan haka ne, shin kai ya halatta ka tsallaka wani gari ka je kai magana kenan? In ba son zuciya ba da san rai. Allah ya sawake. So saboda haka malamai da yawa sun yi rubuce-rubuce akan abubuwan da ya dinga faruwa da wasu malamai. Ka duba ko da labarin da ya faru da Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Akwai Khalid, ɗaya daga cikin sarakuna, da ya nemi Imam al-Bukhari ya je ya koyar da 'ya'yansa. Gwamna ne a Khurasan, ya nemi cewa ya je ya karantar da 'ya'yansa. Akan Imam al-Bukhari ya je gidansa ya karantar da yara ilimin hadisi. Amma Imam al-Bukhari yaki, ya ce ba zai je ba. Sai ya ce masa ya turo ‘ya'yansa, ‘ya'yan gwamnan ya turo su gida kamar yadda ‘ya'yan kowa suke zuwa, ya zuwa koyar da su. Da ya ƙi, Imam al-Bukhari haka wannan gwamnan Khalid ya sa shi a gaba har sai da ta kaima matakin, ya kaima matakin mene, sai da ya kore shi a garin. Ƙarshe mutane suka ce Imam al-Bukhari ya fita a wannan gari sanadin wannan abun a Khurasan. Wannan abun yana nan a dawwame a cikin littattafan malaman musulunci sun rubuta shi. Shi mas'ala ce da ta shafi Imam al-Bukhari tare da wa? Tare da Khalid gwamnan Khurasan. An rubuta a littafi, yana nan a rubuce. Shi ma sai ka je ka cire malamin da bai da malami, wanda shaidan ne malamin, sai ka je ka cire, sai ka ce wannan bai kai a dawwama shi ba saboda labarin Imam Bukhari ne, bai kai a sashi a cikin abun ba. So saboda haka matasan malamai, wayannan abubuwan da suke faruwa Musamman abin da ke faruwa a jihar Kano. Munafurcin ya kai inda ya kai, cin kafan ya kai inda ya kai. A ce malami kaman Bin Usman, mutumin da ya taso yana aiki wa addini, yana aiki wajen yada sunna, yana aiki musuluntar da mutane, a ce bai fi ƙarfin a masa wannan walakancin malamai suna kallo ba. Sannan su kuma sun bi sun tattare mene mutuncinsu, sun ebo wasu karnuka na farauta sun sa su a jikinsu, a musu gyara ɗaya su turo wannan ɗan bori da wuƙa ɗin, in ka taɓa shi ya kurɗe ka, su turo su su zo su ci mutuncin mutane. Wallahi tallahi wannan abun ba abun yi ba ne. Lamarin addini da kuka mai da shi kamar harkan siyasa, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka matasan malamai, ku tashi, ku tashi ku kare mutuncin malaman sunna manya. Ku tashi ku kare mutuncin malaman sunna. Yawa, ku tashi ku kare mutuncin malaman sunna. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne shiru da malamanmu suka yi suna kallon abin da ake yi wa Sheikh bin Usman, ba daidai ba ne wannan. Akwai malami ɗaya da zai iya ɗaukan waya ya kira kawai ya ce kaza da kaza da kaza da ake a bashi, a ba da kaza, a bar kaza. Shi kenan maganar ya ƙare. Malami ɗaya zai yi haka ma ba zai yi ba. Jagorori na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, waɗanda suke masala suka zamo mana kaman ubanni a tafiyar sunna a Najeriya, suna kallon abubuwan da suke faruwa, amma sun je sun ba da ƙarfi akan abin da ba shi ba ne ba. Yau inda shugabannin Izala, a ce shugaban Izala da sakatare za su fito su yi magana akan cewa abin da ake wa bin Usman a abin nan a babashi ba ma buƙata, ko a bashi masallaci, ko a sa shi ya koma tsohuwar masallacinsa, a bashi hakkinsa, magana ya kare, shikenan. Kaga sai mu san aiki kuke wa sunnan, kuna kusa ne ku kare mutuncin duk wani malamin sunna, ba sai wanda yake ƙarƙashin ku yake tafiya a kasan ku ba. Magana ya gagara. Shi fa wannan mai kuɗin, idan ahlus sunna ne, akwai mutanen da yake jin maganar su. Yawa, a jihar Kano namu, a jihar Kano, amma a rasa malami mutum ɗaya, mutum ɗaya wanda zai iya fitowa ya ce masa wani wannan abubuwan da suke faruwa abun kunya ne wa sunna. Abin da ya kamata tun asali masallacin nan mawakai niyan bayarwa ta'asisinka akan me kai yawa, ya mallaka wa wanda ya cancanta a mallaka masa, magana ya kare su. Saboda haka, amma wannan cin mutuncin ba fa za mu iya jure shi ba. Wannan cin mutuncin, cin zarafin, cin taɓa mutuncinsa a daidai lokacin da organization organization da yawa waɗanda suke ne Yahudawa suke ƙoƙarin su ci bayansa, a daidai lokacin da ƙungiyoyi wanda suke ba na musulmai ba suke ƙoƙarin su ga ya walakanta, Allah bai walakanta shi ba, a ce a gidan sunna ne za a taso a zo a samu waɗanda za su walakanta shi, wannan ba daidai ba ne. Wallahi wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Idan ɗan boko ya mana irin wannan, ba za mu ji ba, ba za mu ji haushi ba, saboda dama ɗan boko ba lalle ya san darajar ka ba, ɗan boko ba lalle ya san kimar ka ba. Amma ɗan uwanka ahlus sunna a ce shine zai haɗa kai da tsofin yan bokon da suka yi ritaya suka zo suka zauna, ba su da sana'a sai dai karanta jaridu a ƙofar gida, su ne waɗanda za su zo su haɗa kai da wasu malaman a zo a sa ka a gaba domin a illata ka, a dinga cin kafanka. To wannan shine abun kunya, abun kunya ne wallahi, wannan abun kunya ne wannan. Saboda haka ku sani, daraja ba za ku iya samar da shi ba wa kanku ba sai kun saya wa kanku mutunci, sai kun saya wa kanku mutunci. Kuma kowa, duk wani ɗan Najeriya nake zamanin ba wani matashin da ya fi shekara 25 da yake da hankali, yake matsayin ɗalibin ilimi da ce bai san darajar bin Usman a cikin al'umma ba. To me yasa ku ba ku san darajarsa ba? Me yasa ba ku san kimarsa ba? Me yasa bai fi ƙarfin ku walakanta shi ba akan haka? Ya kamata ku kama kanku gaskiya. Yawa, wannan ba daidai ba ne. Yawa, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. To saboda haka mu sana'in da Ash-Shaykhul Allama Al-Muhaddith Al-Muhandith ya bayar a kansa, Al-Muhaddith Al-Muhandis ya bayar a kansa, wallahi iya wannan ta ishe mu ya zamto mu tsaya mu bashi kariya. Yawa, iya wannan ya kamata ya sa mu tsaya mu bashi kariya. Da haka ka ji kai mai magana, ka ji, wallahi wallahi ba za mu fasa yin magana ba in ba kuna so mu zo mu muku taruwan dangi ba, mu dinga yin magana tunda ba kwa jin tsoron Allah, sai tsoron social media ba. Yawa, sai tsoron social kuke yi.
To ku yi ƙoƙari ku karɓa wa bin Usman hakkinsa. Yawa, a tsaya akan a bashi hakkinsa, a hakkinsa kawai shine a tsaya bashi hakkinsa, wannan shine. Kaga makanin ya kamata ku sani, makanin da dukkanin wani malamin addini yake da shi dangane da 'yan bokonmu, kar su haɗa kai da ku su sa kanku a buhu su mai da ku tamkar bayansu. Ga abin da Shekul Allama yake fada.
A arewacin Najeriya ba su kai jin turancin Muhammad bin Usman ba. Yanzu za ka tara ɗan boko guda miliyan 1 a arewacin Najeriya ba su kai jin turancin Muhammad bin Usman ba. Miliyan 1 'yan arewa ɗan boko masu PhD ba su kai jin turancin Muhammad bin Usman ba. Amma wanda yake ya bayyana a malami, to yanzu in za a yi constitutional amendment ba za a gayyace shi ba, wanda ya cika sharuɗa kaf da ake buƙata. Na farko dai ya wuce shekara 40. Na biyu, digiri guda uku yake da su akan history. Digiri uku yake da su akan history. Kenan idan za a yi zaman gyaran tsarin mulki, dama daga cikin sharuɗan shi ne ya zama masana tarihi. To shi masanin tarihi ne, gangaren ne, ya yi digiri, ya bingire kaf. Amma kaga ba za a saka shi ba. Menene dalili? Saboda an ji shi malami ne.
To kaji, wannan shine matsayin da dukkanin wani ɗan boko yake da shi dangane da wato ainihin mai addini. Shi duk abin da kai, in dai aka ce kai mai addinin nan ne, so da dama suna ɗauka ko baka san me kake yi ba ne. Yawa, to me zai hana ku ku takaita da abin da ke hannunku? Ku takaita da abin da ke hannunku, ku takaita da abin da ke hannunku. Saboda haka akan wannan tubebben dan wiwin da ya dawo, da ya zo yake magana, mu abin da ya sa muka yi magana, abin da ya sa muka yi magana, tambaya ne wadda Sheikhul Allama Al-Albani Zaria ya ba da, yake tambayan ku akai, wai me yasa kuka tsani wayannan mutum uku?
Da ni Albani, Ja'far da Muhammad, da ni Albani da Ja'far da
Wanda yake gwada cewa ashe idan yanzu baka son bin Usman, kana ganin bin Usman bai kai maudu'i ka zauna kai magana akan sa ba, ma malaman izala wayanda suke baka kuɗin data, amma malaman da suke baka wani tallafi ko suke taimaka maka ko kuma suke wato ainihin ko suka baka masallaci, kake ganin sun kai su ka tsaya a kansu. To kenan ashe ya gwada inda Sheikh Jafar din na rayi ko Albanin na rayi, shi ma irin kallon da kake wa bin Usman din irin kallon da aka musu. Kenan munafurci ne, ƙarya kake da kake cewa su malaman ka ne, dan ko manhajin su da matafiyar su kusan duka iri ɗaya ne. Inda ba manhajin Ahlus sunna yake tafiya alal jadda ba, ba yadda za ya samu sana'i daga wajen wa, daga wajen Sheikh Albani Zaria. Alherin sa ya bayyana, mu mun san amfanin sa. Yawa, so saboda haka dalilan da yasa da muke sa baki akan wannan magana shine magana da Albani yayi magana akan sa, da kuma mu alherin da muke gani na bin Usman ya fi ƙarfin wannan walakancin a jihar Kano. Malaman Kano, ku tashi ku kare mutuncin Sheikh bin Usman. Wannan kawai shine, ku nema masa yanci, nema masa yancinsa. Yawa, ba daidai ba ne a bari wasu tsiraru suna walakanta shi a banza haka kawai, ana yawo da shi a haka, ana magana, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Darajar bawan Allah ne ya wuce wannan matakin, ya fi ƙarfin wannan. Wannan kenan.
Muhammad bin Usman, menene muka yi wa Ahlus sunna a Najeriya da aka ƙi jinin mu? Da ni Albani da Ja'far da Muhammad bin Usman, menene muka yi wa Ahlus sunna a Najeriya da aka ƙi jinin mu? Wani laifi muka yi? A faɗa mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi wa 'yan izala suka ƙi jinin mu. A gaya mana laifi ƙwaya ɗaya da muka yi wa sauran Ahlus sunna da aka ƙi jinin mu. Laifin me muka yi? Duk inda ka je an ɓata mana suna, an yi mana sharri, an haifi 'ya'ya an dasa musu ƙin mu a cikin zuciyarsu.
Wallahi haka ne, wallahi haka ne Sheikh.
Da muka yi sun ƙi mu suna da gaskiya.
Allah ya maka rahama, Allah ya saka huta, Allah ya maka rahama, Allah ya karɓe ka a matsayin shahidi. An haifi yaran da ba su ma san ku ba, an dasa musu kiyayyen ku. Wanda suka san ku ma suka shigo ta katanga a cikin sunna, sun zo sun ce ko an illata ku ko an cuce ku, ba ku kai maudu'i ba ne ko ku yi magana akan ku, saboda shegiyar farfaganda da kungiyanci da rashin tsoron Allah. To Allah ya shiryar da mu. Wannan nasiha ne da jan kunne zuwa gare ka. Yawa, ba fa kai kadai kake da bakin magana ba. Yawa, to bebben dan wiwi, ba kai kadai kake da bakin magana, kowa na da bakin magana da kake kallo, kowa na da bakin da zai iya yin magana.
Yawa, ka fito ka ce ma mutum wawa, ka ce masa jahili, ka ce wane ne, ba kai kadai kake da bakin magana ba, kowa na da bakin magana. Yawa, saboda haka idan malamanka na izala wanda suka saka a matsayin aiki kake musu, yawa, sun kai wato ainihin su ka ba su kariya, to fa bin Usman aula bi dhalik. Wallahi bin Usman aula bi dhalik a wajen mu. Yawa, waɗanda suke turo ka ka kare musu mutuncin su, su turo ka su ɓuya bayan ka, su sa ka ci mutuncin malamai. Yawa, su ɓuya baya haka da munafurci. Idan ba su kai, in sun kai maudu'i a wajen ka, to mu bin Usman aula aksar min miliyon marra, ya fi mana su so miliyan 500 barkaji, saboda aikin da yake wa addini. Saboda haka muna masa addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa a samu daidaito. Kuma muna kira mu nasihan da muke yi, Allah ya sa saƙon mu ya kai wa wannan alhaji mai kifi, ya ɗauki masallaci ya ba ma wanda zai amfana da al'umma. Yawa, sai su yi huɗu ba 100 duniya bata san da shi ba. Yawa, iya amfanuwar da al'umma suka yi a lokacin crypto kawai, cryptocurrency, huduban da ya yi akan wannan abin ita kadai yayi sama da a bashi wannan masallacin ya ci gaba da yada addini. Musulunta, mutanen da suke musulunta, yawa, ka koma ka je ka bibiya ka ji, akwai lokacin da yake magana akan kusan mutum 100 suka musulunta a hannunsa. Kai alhaji mai kifi, idan ka dasa wajen nan domin Allah ne, wanda mutum 100 za su iya musulunta a wajensa wanda ba musulmi ba, shin shi ya fi cancanta ka mallaka masa wajen, ko kuma a'a waɗanda za su zo su buɗe kasuwanci da kai, waɗanda za su zo su zakanka suke jira, waɗanda za su zo su amfanuwarka suke jira, kuɗin man janareto suke jira, albashinsu suke jira, huɗu ba za su yi wanda zai faranta maka rai, ko kuma wanda zai huɗuban da zai amfana da al'umma, wanda zai huɗuba ya kira waɗanda ba musulmai su musulunta, zai yi huɗuban da zai girgiza maguzawa, zai yi huɗuban da zai shiga cikin Bible, ya yi kwatin da Bible, ya sanya wa kristocin da suke wato ainihin suke da sha'awar shiga musulunci, a sa musu kwaɗayin shiga musulunci. Wannan shine aikin da ya kamata ka yi. Mutum mai irin wannan shi ya cancanta ka mallaka masa masallaci, don kuwa ita masallaci wajen isar da sako ne, ba waje ne na ado ba, ba waje ne na wato ainihin gasar riguna ba, ba waje ne na wato ainihin kafa wani domin ya zo yana gasar riga da motoci da kalan takalma da agogo irin naka ba. A'a, waje ne wanda ake isar da saƙon Allah. Wannan ita ce kirata ga wannan bawan Allah attajiri. Allah maɗaukakin sarki ya bashi dama ya saurari abubuwan da ya kamata, kuma ya ba da masallacin ma wanda zai iya amfani da al'umma. Kirana na gaba, nasiha ne zan mana wa ire-ire na matasa masu da'awa. Wannan abubuwa da suke faruwa tun daga farkon su har zuwa yanzu, da irin halin da abin da ake ciki a yanzu haka na dakatarwa ko na abu makamancin haka da aka turo da shi, ya kamata ƴan uwa masu da'awa hakan ya zame mana izina. Shi mumini duk lokacin da wani abu ya faru ya kamata ya zama masa darasi a cikin rayuwarsa. Matasan jihar Kano da malamansu, ina ga ba zan yi kafara ba idan na ce maka maybe hala a jihar Kano yana da matuƙar wahala ka samu mutum malami wanda ya taso shi kaɗansa, ya nemi kuɗinsa, ya je ya sayi filinsa, ya gina masallacinsa, ya kafa da'awarsa. Wannan na da matuƙar wahala. Ko ya gina makarantansa. Ko da fa mutum da aka samu na kasuwancin yana da jarin da zai iya yin haka, amma ba zai ba, yana jiran wani mai kuɗi ya gina ya bashi. Ina mana nasiha, ‘yan uwa masu da'awa, ya kamata mu canja akalan wannan tafiya. Ku tashi, ku nemi kuɗi, ku yi kasuwanci, ku sayi filinku, ku sayi fulotinku a jihar Kano. In kuka sayi fulotinku, ku haɗa kuɗinku a hankali, ku gina masallacinku, ku gina shaguna a gefe, ku gina makaranta, kuma ku sauƙaƙe wa talakawa hanyar da za su iya shiga makaranta. Wallahi yana daga cikin ƙalubalen da ake samu a jihar Kano. Shi yasa nake faɗa ma wani bawan Allah, ni na san Kano fiye da saninka. Yawa, amma kai baka san na san Kano ba. Yawa, saboda me al'ada ta shine in na je waje ban cika magana ba. Yawa, amma na san Kano, na rantse da Allah sama da shekara 20. Yawa, na san Kano ciki, yawa, fiye da tunaninka. Yawa, yawa, shi yasa idan na ga mutum kawai yana yin wani abu kawai sai dai masa dariya wallahi. Yawa, Saboda na zauna da mutanen Kano, na zauna da su, na san masu matsaloli, na san masu alkhairori. Mutane ne masu son alkhairi a cikin zuciyarsu, amma akwai mutanen da hidimansu sai a hankali. Akwai mutanen da munafunci ya yawa a cikin rayuwarsu, saboda haka su ba su da aiki banda cin kafan mutane a wasu lokuta. To saboda haka shawarin da nake bayarwa matasan jihar Kano da sauran matasan da dukkanin sauti ke iya kai musu, ina magana ne a matsayin mu gyara daga kan matasan Bauchi, matasan Kano. Dan wani yanzu sai shigar mana tribalism ya ce ka zage mu yan Kano. A'a, ka tsaya ka fahimci me nake nufi kuma me nake faɗa da saƙon da nake son isar. Daga kan matasan Bauchi, in zagin ne to na fara daga kaina, garina, na tsallaka daga Bauchi, na shiga Kano, na shiga Gombe, na shiga Kaduna. Ku saurari shawarin da nake ba mu. Ku tashi ku je ku nemi kuɗi. Na tafi Maiduguri, na shiga Maiduguri. Duk wannan maganar ku dawo da hankalinku, ku tsaya, ku tsaya ku saurari me nake faɗa. Da Allah ku tsaya ku saurari ina nake so in isar da mu, mu isa kai. Ku tashi ku nemi kuɗinku, ku sayi filinku na masallaci, ku sayi filinku na makaranta. Idan makaranta kuke so, ku nemi kuɗi ku kama haya ku gi makarantanku a wajen. Ku daina jiran masu kuɗi sai sun gina abu sun baku, su sa muku ƙa'ida, su sa muku takunkumi. Akwai abin da ya taɓa faruwa da ɗaya daga cikin malamai a jihar Kano, ni ina da masaniya kan haka. Masallaci aka ɗauka aka bashi, ya zo ya sanya littafi na usulus salasa yana karantarwa. Malamin nan wanda ya gina wannan makaranta, wannan masallaci da gidan da ya bashi yake zaune a ciki, sai ya zo ya same shi akan akwai wani mai kuɗi a wajen wanda shi ya fi shi kuɗi, ya ce akan ana zagin shehunansu ko kuma ana zagin kakanninsu wanda suka yi karatun allo da sauransu. Sai wannan mai kuɗi sai zo ya same shi wanda ya bashi gida da masallaci, ya ce masa ya kamata da Allah ka dinga dan sassautawa, dinga dan sakayewa da sauransu. Ya ce haka ne? Ya ce yi. Ya ce to shikenan. Me zai faru? Wannan malami na da zuciya. Shikenan, tun da ya faɗa masa wannan maganar sai ya tashi. Da ya tashi da safe ya sa matarsa ta gyara, ta tattara kayanta cikin dare gaba ɗaya a cikin gidan da yake ciki din da masallacin. Ya tattara kayansa, ya kira mai mota ya zo ya kwashe kaya gaba ɗaya. Aka kama haya, ya kama hanya, ya bar anguwan, ya tattara ya koma wani gida na daban. Ya zo ya kira wannan mai gida, Allah ce dan ga masa masallacinsa, ya ce to ga masallacin ka nan, ga kuma gidanka, na gode akan abin da kai niyyar mu. Da ya bashi gida, ya bashi masallaci akan ya zauna ya ci gaba da karantar da su. Ya ce lafiya malam? Ya ce eh, saboda ni ba zan iya faɗan irin abin da kuke so ba, zan isar da saƙon ne yadda yake, saboda abin da nake karanta cikin littafi yake. Muhallu shahid, malamin ne ya juyin duniya ya ce a'a, wallahi ba zai zauna a ciki ba. Muhallu shahid shine malamin nan da yake da zuciya na har za a masa gori ya bar wajen, me ya kamata ya yi? Da ya kamata ya kafa da'awarsa ne da kansa. Ina mamakin yadda har mutum yake tunanin cewa mai kuɗi sai ka jira ya zo ya gina maka makaranta, ya gina maka gida tukunna, kafin tukunna ka ci gaba da yaɗa da'awanka. Idan ka kasa masallatai yadda suke yin wa'azi a cikinsu, kaso 20 a cikin kaso 100 a cikin Kano, idan ka kasa su, dan ina iya cewa kusan kaso 70 masu kuɗi da suka gina su suka bayar, ba malaman ne suka taso suka gina da da'awarsu da kuɗinsu ba. Ina da mu ci gaba akan haka? Haka da mu ci gaba zama a walakanci, su mana walakanci, su walakanta ka, su fito da kai a duniya, su kaskantar da kai. Wanda bai kamata ba. Muna harkan kasuwanci cikin malamai da matasan Kano da aka samu mutum yana kasuwanci, mutum na da jari ta naira miliyan 1, amma ba zai iya sayan fili na 500,000 ya gina wa kansa masallaci domin yaɗa da'awarsa ba. Wannan ci baya ne, wannan ci baya ne. Ina faɗan wannan ne domin ku tashi zuciyarku ta yi aiki. Yawa, ku daina makalewa jikin masu kuɗi, ka daina jira wai duk wani mutum. Kusan abin da ne analysis na gane cewa da yawa daga cikin wasu matasan malamai da aka samu, kowa da mai kuɗin da yake rabuwa da shi. A dalilin me? A dalilin me? Ba dole ka walakanta ba, ba dole su maka walakanci ba, dole su ji zarafinka. Ka je ka nemi naka mana. Shin aya ta sauka kan cewa dan ka haddace Qur'ani ba za ka yi kuɗi ba kai? Aya ta sauka dan ka haddace hadisan manzo ba za ka yi kuɗi ba kai? A'a, tashi ka nemi naka, wala tansa nasibaka minad duniya. Na rantse da Allah, idan ka tashi ka nema, wallahi Allah zai baka, wallahi Allah zai baka. Laysa al-khabaru kal mu'aisha, laysa al-khabaru kal mu'aisha. Ni abin da ban yadda da shi ba, abin da ban yadda da shi ba shine mene?
Dogaro a jikin wani mai kuɗi ya tsaya sai ya cika ci, sai ya sa ka sa. Wannan shine ni ban yarda da shi ba kwata-kwata a harkar da'awa, ban aminta da wannan ba. Yawa, idan baka nema ba ya zo ya same ka, falillahi alhamdu, in ka ga dama ka karɓa. Yawa, shi yasa wallahi laisa fakharan ina faɗa, saboda wasu ce eh kai din kayi ne, eh to bari baka amsa ka ji. Na rantse da Allah wallahi summa tallahi ko sati bai kai ba, kwana 3 da ya gabata, akwai wani bawan Allah matashi ne mai kuɗi ne a cikin garin nan garin Bauchi. Ya same ni ya kai kusan so 3 yana mu magana kan cewa malam dan Allah idan akwai wani abu na addini in ya taso ku yi mana magana mana, a zo a saka kaza, za mu saka tallafi akan makarantanka, za mu saka kaza kaza. Wallahi tallahi ban bashi ƙofa kuma ban taba masa magana ba, ko kwana 3 bai kai ba. Sai da ya same ni ya ce na ji an ce akwai wani labari da aka bana kan cewa ka tsayar da wani abu kaza saboda wani muhimmancin wani abu da kake yi na daban. Amma dalilin me? Na ce masa eh akwai abin da yake da alaka da rayuwa na, akwai abin da yake da alaka da da'awa. Ni ban ɗauki taimakon malami taimakon addini ba ne ba. Abin da na ɗauka shine taimakon malami taimakon sa ne, taimakon addini kuma addini ake yi. Ashe a lokacin da malami ka taimaki malami, kaman a yanzu a rayuwar yanzu ina ga kaman ka in ka ɗauki kuɗi ka bashi ka dinga kashe shi da sadaka, ni ina ganin kaman ka kashe rayuwarsa ne ma. Ka bar shi zuciyarsa tana aiki ya nemi abin da zai yi. Na rantse da Allah, da sana'a da harkan kasuwanci da sana'o'i iri-iri, wallahi tallahi haddada ko da menene da harkan kasuwan ƙauye da waye, wallahi da shi na tara kuɗi na zo na kama hayan makarantar da na kama nake abin da koyar da ɗalibai a ciki. Sai da na kama hayan wajen naira 400,000 da gyaransa kusan 600,000 ya ci. Wallahi saboda na sa wa zuciyata cewa idan mutum yaya za a yi mutumin banza ya samu, ni kuma Allah ya hana ni, kawai kyakkyawan niyya ce. Ku tashi ku nema, wallahi Allah zai baku. Yanzu makarantar tana tsaye da kafanta. Wancan bawan Allah ban masa magana ba, shi ya zo yake magana da bakinsa. Ce masa in dai daga baki na kake jira wai in ce maka ina neman kaza, a to wallahi da ka jima a ƙasa. Yawa sosai. Ba ni da bukatan komi a wajenka, in za ka yi aiki na addini ka zo in maka ishara ka je kai. To wannan abun shi nake ganin yana cikin abun da kusan ya kashe matasa a Kano, zuciyarsu ta mutu. Matasa masu da'awa. Ya kamata ne ku tsaya ku nemi kuɗinku da kanku, ku kafa da'awarku da kanku, ku gina makarantanku da kanku. Kuma babban jarrabawan da Allah maɗaukakin sarki yake muku a wasu lokuta shine makarantan mai kuɗi zai gina ya zo ya ɗauka ya baku, masallaci mai kuɗi zai gina ya zo ya ɗauka ya baku. Ku zo don jarrabawa da kuma wato ainihin rashin hangen nesa a wasu lokuta, sai a zo makarantan a tsuga kuɗin da 'ya'yan talakawan da suke cikin anguwan ba za su isa 'ya'yansu ba, kuma makarantan ba kai ka gina ba, ba kuma private school aka gina aka baka ba, an baka ne a matsayin fi sabilillahi. Amma makarantar islamiyya aka mata fenti, aka mata komi da komi da aka samu, to dan talaka bai sai sa mene, yaran anguwan ba su isa makarantar ba, sai dai ka samu suna tsallakawa wani waje suna zuwa suna karatu. Dole jarraba ya dinga shiga ciki. Yawa, mu ji tsoron Allah, mu sanya tausayi a cikin ranmu. Harkan malanta da harkan ilimi ba harkan kasuwanci ba ne. Ku sa tausayi a cikin ranku mana. Ku tausaya wa al'umma, ku tausaya wa al'umma, ku tausaya wa al'umma. In kana son haka, kana so ka tsuga kuɗin makaranta, ka ga islamiya wani mai kuɗi ne a cikin jihar ta Bauchi ko ta Kano ya gina islamiyan ya ɗauka ya baka, amma ka ga islamiyan ɗan talaka ba zai iya yin karatu a ciki ba. Ban ce kuɗin islamiyan yayi yawa ba, amma sai ka iya samun a islamiyan ana biyan naira 5,000 a tam ɗaya. Ba yawa yayi ba, amma 'ya'yan talakawa a gida ɗaya da ka iya samun mutum ɗaya yana ɗauke da yara 20 a gida ɗaya. Ta yana zai iya sa su a makarantar? Ta yana zai iya sa su? Idan ka irga 20,000 20 a tam ɗin nan, 5,000 5,000 5,000 a tam ɗin nan, ta yaya za a iya biya? 5,000 5 so 20 nawa? ‘Ya'yansa 20 yana so ya sa su a islamiyya masalan. Kuma wannan ba kai ka gina makarantar ba, ba kai ka gina masallacin ba, amma ba za ka iya sakewa al'umma society da kake rayuwa cikin su su saka ‘ya'yansu a makarantar ba. Ka ce akwai tausayi a cikin wannan al'amarin? Ta yaya Allah ba zai jarabce mu ba? Mu muna so a tausaya mana, mu ba ma tausayin kowa. Talakawan da ake gina makarantar dan su, a je a zo. Wato matsalolin mu malam fa suna nan bila adadin da yawa, suna cikin abubuwan da ni suke damuna wallahi a wasu lokuta. Yawa. Saboda haka In takaita saboda lokacin sallah, in takaita. Abinda nake so in isarwa wa matasa masu tasowa shine ku tashi da kuɗinku ku dinga sayan fili, ku sayi fili na makaranta, ku sayi fili na masallaci, ku gina da kanku, ba mai ce muku mene, ba mai ce muku wato ainihin dan me yasa haka. Abu na gaba, nasiha ta ga waɗanda akan gina masallatayya da makarantu a basu, ya kamata idan aka gina maka masallaci ko aka gina maka makaranta aka baka, ka sauƙaƙe wa al'umma ta hanyar da za su iya karatu a wajen. Society ya zama yana cikin ranka, al'umman ya zama suna cikin ranka, al'umma ya zama suna cikin ranka. Ka sauƙaƙe wa al'umma, ka ƙyale karatun da sai mutum ya ƙoshi yake yin sa. Akwai karatun da zaka iya buɗewa, wannan neman kuɗi ne, wanda ya ga ya isa ya yi, wanda bai iya, wanda ba zai iya bai bari. Yawa. Amma za mu zo mu tara taro, taro ne za a zo a tara al'umma, a tara masu kuɗi, a kira gwamnan gari, a kira wane, a kira waye, a yi gidauniya, a haɗa kuɗi. Kuɗin nan idan an haɗa shi za a zo a sayi fili a gina makaranta da sunan al'umma. Ba fa ku kuka saya da kuɗin ku ba, ba kuma makarantan ku ba, ba malamin cikin ku ba, ba principal ɗin ba, ba headmaster ba, ko ɗaya babu. Al'umma anguwan da su da yaransu, darajansu aka gani aka zo wajen taron. In ɗan siyasa ne, dan al'umma anguwan ya zo, sai a zo a karɓi kuɗi a hannunsa. Idan an gina masallacin ko kuma an gina makarantan, aka yi ajujuwa, sai ka ga wallahi mutanen anguwan ba su isa su sa 'ya'yansu a cikin makarantan ba. Ina ci gaba yake a cikin wannan? Ta yaya Allah ba zai jarabce mu ba? Ya kamata mu gyara al'amuranmu. Akwai gyara a cikin tafiyanmu, akwai gyara a cikin tafiyanmu. Mu daina wannan roƙo da roƙen, wannan roƙe-roƙen ba zai kai mu ko ina ba. Mu daina makalewa da wayannan masu kuɗin. Ka je ka nemi naka. Ba dole dole sai ka kafa da'awa lokaci ɗaya ba. Ka yi a hankali. In kana so yi asusu. In ka dawo daga kasuwa jefa ɗan 2,000, 1,000, 2,000, 1,000. Kuɗi wawaye ne, taruwa suke a hankali. In ka samu shekara kana yin asusu, wallahi kana iya zuwa ka zo ka, ko shekara 2 ko shekara 3, ka zo ka sayi fili, ka gina makaranta. Wannan tsarin ka ne, wannan wato ainihin ci gaban ka ne, ka yi shi yadda kake so, ka sa kuɗin makarantar yadda ka ga dama, ba mai ce maka dan me. Amma a zo a gina masallaci ko a gina makaranta, a ɗauka a baka dan society al'umma. Malama zai ne da sunan wakafi, ya ɗauka ya baka da sunan wakafi, amma kuma ƴaƴan talaka ba sa yi karatu a makaranta. Duba irin abubuwan da suke faruwa ba kenan. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan. In za mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya kawai. Gidauniya da ake yi, ko a gina university, ko a gina health tech, school of nursing, ko wani abu makamancin haka, duk a sauƙaƙe wa talakawa. Gidauniya aka yi, aka kira gwamna, aka kira shugaban ƙasa, aka kira ɗan majalisa, wata ƙungiya ta yi haka ko wata mu'assasa ta yi haka, sai ta zo ta gina. Ko wata mu'assasa daga Kuwait ko daga Saudiya ta zo ta gina wannan wajen. Sai a waye gari kuma 'ya'yan talakawan an zambaɗa kuɗin makarantar da a shekara ba za su iya yi ba. Ina fa amfanin baɗi ba rai? Me ya amfani ba kenan, tunda dama ana yi wa society ne. Sai kaga waɗanda suke yin karatu sai 'ya'yan 'yan kwamiti kawai. 'Yan kwamiti ɗin masallaci 'ya'yansu suna yi, dan shugaban kwamiti, dan chairman ɗin kwamiti, dan sakatare, dan treasury, dan accountant, duka suna iya karatu a wannan makaranta. Amma duk ɗan da ubansa baya kwamiti, to bai sai karatu a makarantar ba. Wannan ci baya ne. Al'umman ku ku gyara. Wallahi society mu na Hausa muna buƙatan gyara. Da'awar mu muna buƙatan canji akan lamura. Da haka kiran da nake ga dukkanin matasa jihar Bauchi, Kano, Kaduna, Maiduguri, arewacin Najeriya, kai da ma dukkanin matasan da suke ko ina faɗin duniya, ku nemi kuɗinku da kanku ku kafa da'awanku. Ku nemi kuɗinku da kanku ku je ku kafa da'awanku. Wannan abin da ya faru ya kamata ya zame mana izina, ya zame mana izina. Yawa, ya zame mana izina. Yawa, ya zame mana izina. Yau idan malami ya nemi kuɗinsa da kansa, ya gina makarantansa, ya gina masallacinsa, bai tsaya jiran jira ba, ba wanda yake da dama ya tsallako ya ce zai masa wulakanci. Wallahi bai isa ba. Yawa. Saboda haka muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana mafita. Abubuwa da suka faru tsakanin Ashekul Allama Sheikh bin Usman da wayannan mutane na 'yan kwamiti da sauransu da mai masallaci, Allah madaukakin sarki ya daidaita tsakaninsu. Idan akwai alkhairi a zamantakewansa a cikin wannan masallaci da yada addini, Allah madaukakin sarki ya karkato da hankalin wannan ba Allah ya mallaka masa masallaci ya ci gaba da yada addini. Idan babu, to muna ba da shawari, Sheikh bin Usman dama jajirtaccen mutum ne, ya koma tsohuwar masallacinsa ya ci gaba da yada addini.
Ci gaba da yada da'awarsa kawai, shikenan magana ya kare. Shikenan a bar musu can su je su karata. Wannan mu shine shawarin mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Matasa masu tasowa, yawa, matasa masu tasowa, mu yi ƙoƙari mu kafa da'awar mu da kanmu. Kowa ya nemi kuɗi. Idan kana so ka yi makaranta, ka nemi kuɗinka. In baka da kuɗin gina makarantar, ka nemi na haya ka kama, ka ci gaba da gudanar da al'amarinka. Ka nemi kuɗi ka gina masallacinka, ka ci gaba da yada addini. Idan wani mai kuɗi ya zo maka wanda kai da imaninsa da sanin ya kamatansa, zai iya taimaka maka ba tare da ya biyo baya da kura ba. In baka tambaye shi ba ya ce zai taimaka wa addini, addini ba naka ba ne, ka bashi dama. Amma idan har ka fahimci shi kanshi bayi da ƙwaƙwalwa mai kyau, to wannan ina sai ka tura shi gaba, ka ce je gaba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Zuciyar mu Allah madaukakin sarki ya sa ya ba mu zuciya wacce take da kana'a, zuciyar da take yin aiki wa addininta, zuciya wacce take ƙoƙarin motsi domin raya addini. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya daidaita al'amuran musulmi. Insha Allah ta'ala za mu dakata haka, sai dai za mu jira yan na'iya. Ka san muna da yan na'iya, akwai waɗanda suke na ko wasu matasa, wasu yawa ba mu yi kuɗin goro ba, wasu matasa daga cikin jihar Kano waɗanda su yan na'iya ne, sun zamo jaɓa sabaki a bar miki dole. Yawa, saboda kowa na jin na gudun wai kar su ci mutuncinsa, dole sai ya yi shiru. To mu ka jima baka ji mutuncin mu ba, ka turo yaranka yan barandanka su zo su ci mutuncin mu. Yadda Allah ya baka bakin magana, mu muna da shi. Da haka za mu maka magana irin wanda ya dace da kai. Yawa, saboda haka muna addu'a masu bakin jaba, Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Tsofin yan wiwi, Allah madaukakin sarki ya kare shiryar da su. Allah ya sa su gane addini ba wasu malamai ake yi ba, addinin musulunci ana yi wa Allah ne da manzonsa. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.